Madalla, a gaida Rukayya Basha. To jama'a masu kallon mu, barkanku da sake kasance tare da mu a wannan ɓangare, wato na sharhin jaridu. Ɓangare da ke cikin shirin namu na karin kumallo. Inda yau muke tare da Gambo Isa, wanda ɗan jarida ne a kamfanin wallafa jaridar nan na Blueprint da ke na birnin tarayya Abuja, wanda kuma tare da shi ne za mu duba manyan labaran da suka yi fice a wannan safiya. To Gambo, barka da kasance da mu a wannan ɓangare.
Barka da Malam Aminu.
To Gambo, za mu yi cewa kusan akwai labarin da na ga kusan jaridu ya ɗauki hankali akan abin da ya shafi irin kalaman da kusan ce da ya fito daga ɓangaren fadar shugaban ƙasa, inda ya magana da shi yawun shugaban ƙasan Malam Garba Shehu yake bayanin cewa ai ana amfani da ƙananan jirage har ma masu saukar angulu wajen kai makamai a yankin Zamfara, wanda yake nuna cewa yana ɗaya daga cikin abin da ya sa gwamnati ta ɗauki matakai wajen hana shawagin jirage a wannan yanki. Sannan kuma akwai kiran da ƙungiyar dattawa ta tuntuɓa, ƙungiyar tuntuɓa ta dattawan Arewa ta yi na cewa ya kamata wannan doka da aka sa a jihar Zamfara na hana shawagin jirage a daɗa wato ƙara ta, a sa ta a wasu jihohi da ya shafi kamar jihar Borno, Benue da kuma jihar Taraba, wanda suka ce can ma ana zargin ana samun shawagin jirage wanda suna kai makamai, su ma akwai wannan zargin, tunda su ma ɓangare da ake fuskantar ƙalubalen tsaro. Sannan kuma sai janye yajin aiki da ƙungiyar gamayyar ƙungiya da ke fataucin kayayyakin abinci da kuma dabbobi zuwa kudancin Najeriya ta yi bayan da suka samu matsaya da wasu daga ɓangaren gwamnatin tarayya. To daga farko dai bari mu fara da irin kalaman da ya fito daga ɓangaren gwamnatin tarayya na cewa ai ana amfani ma da jirage wajen kai makamai a yankin Zamfara. Ya kallaci wannan bayani?
Alhamdulillah Malam Aminu, masu sauraron mu kuma masu kallon mu. Wato wannan bayanin da ya zo daga fadan shugaban ƙasa ya zo a daidan gaba. Amma dama abin da ya kamata a sani akan cewa wannan zarge-zargen tuntuni ana yin shi, ko ma tun lokacin gwamnatin da ta shuɗe a ƙarƙashin shi shugaban lokacin gwamnatin PDP kenan, wajen lokacin Goodluck Ebele Jonathan, wato tsohon shugaban ƙasa, lokacin da Boko Haram ta yi kamari a nan ƙasan gabaki ɗaya. An sha wannan zarge-zarge na ana ganin helikwaftoci suna shiga jejina kuma ƙauyukan da suke ƙasar Borno a lokacin suna kai ma 'yan ta'adda, kuma za a ce ko 'yan Boko Haram ɗin kenan, kayan abinci. Amma ka ga a lokacin an yi burus, ba a ɗauki wani mataki a kai ba. Amma abin da Malam ya kamata mu sani shine hakkin amfani da sararin samaniya na cikin gida gabaki ɗaya, wato na amfani da duk wani abu da zai ƙetare cikin sararin samaniya a cikin gida gabaki ɗaya, hakki ce wanda take ƙarƙashin dama akwai hukuma ko kuma ma'aikatan aviation, wato ma'aikatan kula da zirga-zirgar Jiragen sama da sauransu.
jiragen sama.
Akwai air space management wanda ake gaya musu. Wannan ya kamata hakkinsu ne tun ainihi su san cewa suna da lambobi kuma irakin masu helikwaftoci da ƙananan jiraguna gabaki ɗaya masu irin wannan harkokin gabaki ɗaya an rijistar ɗinsu da sauransu haka. Sannan kuma Malam Aminu, ya kamata akan cewa wannan ma'aikatan tun ainihi akan cewa suna tattara bayanai wani jirgi ne ya tashi, wace helicopter ta tashi, kuma ina za ta je. Kaga tun ainihi ba irin wannan aikin ba, shi sa muka dinga samun turjiya kuma samun nasarori akan abubuwan da ke faruwa. Amma tun da har gwamnati tarayya ta farka daga irin wannan barcin a ƙarƙashin wannan shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, da kuma watakila sun samu bayani ne yanzu daga shi ministan jiragen sama kenan, wato Hadi Sirika, wanda shi ma yana cikin wata ƙungiya a lokacin da aka saci yaran nan na Kagara da kuma menene wannan abin da ya faru a Zamfara ɗin Jangebe, wanda shi ya leading ya kai tawagan shugaban ƙasa abu da yake cewa lallai lallai insha Allah wannan abu za ta kawo ƙarshen ta.
Hadi Sirika. na Jangebe.
To ina jin an je an yi zaman gaggawa ne ko kuma wanda aka fito da wannan
bayanai da suka nuna
bayanan da kuma akan cewa ga yadda za a dakushe wannan. Malamin tuntuni mun sha faɗa maganar nan akan cewa maganan 'yan bindiga daɗi wato a ƙasar Zamfara ba don komai ba ne abin da ya jawo ra'ayin wa'yansu daga waje, wasu external forces kamar ma da suke da lasisoshin da suke haƙan ma'adinai a ƙasar Zamfara, suna cikin wanda suke ɗan taimakawa na ko sayan makamai ma ba miyagun mutane da suke aikata abin da ba daidai ba. Amma alhamdulillah, kamar na ce, Tunda gwamnati ta farka a barci yanzu kuma ta yi amfani da bayanan da aka samu a kan, kamar na faɗa, watakila an san su wane ne suke da irin wannan helikoptocin, su wane ne kuma suke da lasisin na irin ƙananan jiragen da za su iya su tashi da wasu abu haka. Da suka saka wannan dokan yanzu a cewa ba a so a ga wani abu yana keta sararin samaniyan abin da ya tashi daga yawwa daga nan har zuwa ƙasar Zamfara da sauransu.
Zamfara. To amma misali Gambo, kana ganin wannan ba za a ɗauki a matsayin tamkar wata gaza ba ce ta kanta gwamnati wanda yake tuntuna ake ta wannan zargi, kamar yadda ka faɗa ko yanzu ka ce tun ma zamanin gwamnatin da ta shuɗe, kuma ko wannan gwamnatin da ta zo ya kamata ta zo da wasu bayanan sirri da kuma jami'an tsaro su rinka kawo bayanai wanda ita kanta gwamnati ya kamata tuntuni ta cikakken bincike an ɗauki mataki.
Na.
Tunda yanzu mun san cewa ita kanta wannan gwamnati har ma ta gama wa'adi na farko, yanzu wa'adi na biyun ma yanzu ta yi nisa a cikin shi, tuntuni ba a gano wannan abun ba sai yanzu. Wannan ba za a ɗauki a matsayin gaza ba?
Malam Aminu, ba za mu ce an gan gazawa ba. Kullum ai idan aka gwada wannan hanya, in aka na sha magana, mun sha magana ana kan cewa sai an fito da bayanan sirri da wasu tattara bayanan sirri da aka yi bayan sai gan akan cewa ana samu a cikin masu aikatan da sauransu wa'insu suna sai da irin wannan bayanan sirrin ga miyagu da sauransu haka.
Bayanai.
To gwamnati dole ne ta dinga shiga su fita ta nan hanyar, su fita ta nan hanyar. In baka manta ba, Malam Aminu, ai a nan farfajiyar mun yi hira inda muka faɗa kan cewa a ƙarƙashin Babagana Monguno
Shi bai shugaban ƙasa shawara sha'anin harkar tsaro.
yawwa, an haɗa wani ƙungiya wanda suna zagaye ƙasar nan gabaki ɗaya, wanda aka raba su arewaci ta gabas, arewaci ta yamma, arewaci tsakiya da kuma ƙasashen Yarbawa da sauransu haka. To kullum muna magana nan, in aka zo maganan bayanin sirri yadda za a ci nasara a yaki da miyagun mutane kuma ɓata gari irin su Boko Haram da kuma irin su 'yan bindiga da sauransu haka ɗin nan. Muddin aka samu bayanan aka tattara aka kai, ana samun gurbi a cikin mutane wanda suke iya samu, suna samu kuma suna sai da irin wannan bayanai. Yanzu dai kamar da na gaya maka, a ƙarƙashin shi ministan
Kula da sufurin jiragen sama.
kula da sufurin jirgin sama, ya watakila ina faɗa ne kuma na tabbata irin bayanan suka gani akan cewa akwai ma'aikatan da suke kula da hakkin ba da rijista na jirage kanana da manya, hakkin kuma ba da izini ko lasin da za ka kake ta tsakanin waje da waje kaza. To dole yanzu ne an samu wata hanyar da za a ƙoƙarin kawo wato ba zan ce Eh, dokokin da dole a yi amfani da a gani in aka amfani da wannan bizinin insha Allah za a samu sauƙi.
Dokoki haka. Masu ƙarfi.
Kullum muna faɗa kan nan akwai ɓata gari, akwai 'yan siyasa, duk inda ka ɓillo nan za a ɓillo maka ta can. Amma muna ma gwamnati kullum kyakkyawan fata kuma kyakkyawan zato akan cewa insha Allah a wannan maganan da aka kawo, ba ma kan Zamfara ba da ka magana, kamar na gaya maka na shimfiɗa a ciki da an yi shi a garin Borno. Wannan abun a kawo wannan dokar a jihar Borno, a kai dokar nan a jihar Benue, a kai dokar nan a Taraba, saboda wayannan wajaje ne wanda su ma ana samun bayanai na sirri wanda ana ganin akan cewa miyagun mutane suna ƙoƙarin amfani da. In ka duba ai ko a cikin satin nan da ya wuce, ai gwamnan jihar Nasarawa, saboda yana da ƙoƙari ta wajen ƙoƙarin kawo shi ma maganan tsaro a ƙasarsa, ya fito ya ma 'yan jarida ai bayanai akan cewa yana ganin halama akan cewa akwai wata ƙungiyar da ana ganin suna da halaka da Boko Haram suna ƙoƙarin shigowa ta wajen jiha ɗin shi. To kaga irin bayanai da ake buƙata kenan, Malam Aminu. Kuma
Wato wanda yake kuma ya kamata daga an same su sai gwamnati ta yi ƙoƙari ta bi su don a ga menene.
yawwa, sai ta ji su kuma a ɗauki mataki ba tare da sai an fara ganin akan cewa an ɗauki wani kaza ka an kai hari waje kaza sannan a fara neman yadda za a yi a tsayar da ita ba.
To ina ganin kamar wannan ita ma ƙungiyar gamayyar dattawa ko kuma in ce ƙungiyar da ta tuntuɓa ta dattawan Arewa, shawarar ta baya kenan makamancin bayanin da kai na cewa ya kamata wannan doka da aka sa ƙarfafa ta zuwa wannan jihohi. To idan kana ganin idan gwamnati za ta ɗauki wannan matsayi, kana ganin abin ba zai kawo wani ruɗani ba a ga cewa kusan tamkar ƙasar ma ana cikin yaƙi ne ba?
A'a, ba zai kawo ruɗani ba. Ai abin da ƙungiyar gamayyar a arewa, wato ACF kenan, a ƙarƙashin mai bayani muryan ACF wato Emmanuel Yalwa, inda yake kawo wannan bayani akan cewa wannan abu suna tare da gwamnatin tarayya 100% akan cewa ba ma wannan abun kawai a tsayar akan Zamfara ba, a kan wannan jihohin da na yi magana a kansu, wato jihar Borno, Taraba da kuma Benue ɗin nan. Magana ne mai kyau. Kullum kullum muna ƙoƙarin a kawo zaman lafiya da lumana. Kuma abin da ya kamata ka sani, Malam Aminu, shine hakkin gwamnati ne, hakkin gwamnati ne a tarayya, hakkin gwamnati ne a jihohi, hakkin gwamnati ne a ƙaramin hukumomi ta kare dukiyar mutane da rayuka. To muddin aka sake ba yadda ba daidai ba, za a samu Halin da ba yadda ka faɗa ko ƙasa ta shigo cikin wani hanyar ruɗani, ba ruɗani ba ne. Dole ne a yi wannan abun saboda a kawo ƙarshen kashe-kashen da ake a ƙasar nan, sannan sace-sace mutane da ake a ƙasar nan a ƙarƙashin wasu ɓata gari wanda ake kiransu 'yan bindiga da dai sauransu.
Tun na ganin bari mu je ga labari na gaba wanda ya shafi wato janye yajin aiki ne da gamayyar ƙungiyar nan da ke fataucin kayayyakin abinci da kuma dabbobi zuwa kudancin Najeriya ta yi. Bisa bayan da suka yi wani taro, kuma sun cewa sun yajin aiki na 'yan kwanaki, wani yajin aikin nan ya kawo kusan cece-kuce a ƙasa, wanda yake 'yan kudancin nan dai za mu ce ta wani ɓangare kamar sun fi jin a jikinsu. Duk da cewa mu arewan dai akwai 'yan kasuwa da yawa da suka yi asara, amma dai su wancan da suke mu'amala da kayayyakin abinci wanda suke zauna sai an kai musu, kusan su suka fi shan wahala. Amma dai yanzu an samu daidaito tunda ita gwamnati ta shigo, kuma sannan shugabannin ƙungiyar sun zauna sun ce sun amince bisa irin sharuɗa da aka gindaya da kuma buƙatun da suka nuna ma gwamnati. Na san akwai batun neman kuɗin diyya da ya kai har kusan biliyan 471 ne da suke nema sakamakon rigingimu da suka faru. To bisa naka tunanin, ya kake ganin wannan jan yajin aikin nan? Kana ganin za a iya cewa kwalliya ta biya kuɗin sabulu kuwa?
Alhamdulillah Malam Aminu, wato shi yasa kullum muna gaya mutane, ba ma mutane ba, akan cewa 'yan kasuwa su ƙoƙari su san cewa suna haɗa kansu. In suka haɗa kansu za a su fi martaba su da sauransu, kuma za su guji wulakanci da sauran abubuwan da ke faruwa. Wannan ƙungiyar gamayan 'yan kasuwa da kuma masu safara na kayayyakin abinci da kuma dabbobi zuwa kudancin ƙasar nan, wato abokanan zamanmu. Ƙungiyar alhamdulillah ina musu, duk da cewa an janye, ba muna ce akan cewa abin da suka yi sun yi a daidai ba ne, amma a kullum ba wai kawai wa'annan ƙungiyar da suna da membobinsu da yawa, wanda kuma wa'ansunsu daga nan suka taso, wa'ansunsu ma 'yan kudancin ƙasar ne, wanda su suke in aka ɗauki wannan dukiyar a nan ake kai musu, sai da musu kuma su ba su a haikinsu. To sai zamana ana so a gan kaman akan cewa ba su san mahimmancin sana'an da suke yi ba, har sai ga ana afka musu, ana kona musu dukiyoyinsu da sauransu haka. Wannan ƙungiyar, Malam Aminu, in baka sani ba, da suka fara wannan yajin an yi aikin nan kwanaki 2 can, wato ana neman sati guda yanzu, a ƙarƙashin shugaban nasu wato Muhammad Tahir da kuma sakatare janar ɗinsu Ahmed Alarama. Ai saboda a kawo ƙarshen wannan abun, a cikin shekaran jiya ba na manta ba, DSS ta gayyaci shi shugaban nasu wato Muhammad Tahir ɗin, wanda har shi sakatare janar yana tunanin akan cewa an kira shi ana so a musguna musu da kuma a musguna ma shugabanninsu, amma su DSS suka ce akan cewa a'a, sun kira su ne saboda a yi lallama a kawo ƙarshen wannan wurin da ake ciki na tsakani kayi, wato wanda zai iya kawo yunwa abokanan zaman mu da ke ganin da kai ka san akan cewa rahotanni da muke ta samu ana faɗa akan cewa ma hatta wannan rago da kake gani ta fara kai miliyan 1 a wannan ƙasar. To kagan ba abun daɗi ba ne. Sannan kuma ya kamata gwamnati kullum akan cewa idan kungiyoyi suka fito da ƙarfinsu, suna da shugabanninsu, a dinga saurare su, kamar yadda suka ce ai wannan kungiyan ta yi haƙuri saboda a lokacin da aka yi wannan zanga-zanga na EndSARS, in baka manta ba, a shekarar da ta wuce, wato gabata can, su wannan kungiyan sun samu asara na wajen biliyan kayan dukiya na biliyan 475, ba ma da ɗaya daga inda ka faɗa ba. To suna neman su a biya su wannan diyan ne saboda ire-iren asaran da aka tafka musu a wannan lokacin EndSARS, sannan kuma asaran da aka musu a kasuwan Shasha a Ibadan, saboda maganan cewa ana kallon su akan cewa su Fulani ne wanda suke aka wannan rikici tsakanin Fulani da kuma mazauna ɓangaren wannan wajen, har aka zo ana afka musu akan dukiyarsu. Kaga wannan ba daidai ba ne. Amma alhamdulillah a ƙarƙashin shugabancin shi gwamnan Kogi da ya kira su yanzu, wato wanda shi akwai sunan da ake kiran suna ce mashi wai the white elephant, the white lion.
Wato farin zaki ne.
Yawa, farin zaki kenan, wanda ya kira su ya yi zama da su, ya ba su haƙuri akan cewa su janye wannan maganan yajin Aikin, sannan su bari shi zai yi maganan yadda ya kamata a ya samu gwamnatin tarayya, in ma ba a iya biya musu diyan da suke nema na biliyan 475 da suke nema ba, insha Allah a ƙarƙashin wannan gwamnatin na shugaban ƙasar Muhammadu Buhari, wanda shi na san cewa the White Lion mutum ne wanda yana shiga cikin fada, Ya magana kuma ana sauraron su.
aikin.
To muna tunanin, muna ganin akan cewa insha Allah za a kawo sauƙin wannan abun. Kuma abun duba, Malam Aminu, shine su ma abokanan zaman mu da suke kudancin ƙasar nan, ba wai kullum kawai a dinga amfani in an gani wannan ɗan arewa ne a ci za a ci mishi mutunci, a ɓarnatar mishi da dukiyansa, a kona mishi kayayyakin shi. Wannan gwamnonin su da su can gaba ɗaya su sani akan cewa hakki ne yanzu akan su suma, kamar da su ma suna da ƴan uwansu a nan arewacin ƙasar nan gaba ɗaya. Hakki ne na gwamnatin da ke wancan ɓangaren ƙasan, wato kudancin ƙasar nan, su kare dukiyan mutane da kuma rayukansu, ba wai su bari kawai ƙananan mutane marasa hankali a cikinsu suna ɓarnatar ma mutane dukiya saboda kawai ana ganin shi ya taho daga arewacin ƙasar nan ya kai Zuwa kudu ya kai abinci ba.
zuwa kudu.
Ai shi ma fatauci ne, kamar da su iya mutanen suna zuwa can ayi fatauci din, su ma nasu suna fitowa. Duk mun san da irin wannan abun.
Kuma na san cewa daɗewa ita wannan ƙungiya ta tana kokawa akan yanayin da ake wato sa musu haraji na wanda ya wuce ƙa'ida, ko kuma ake yawaita harajin ma da yawa wanda yake ya wuce inda ya kamata suna biya. Yana ɗaya cikin abubuwan da suka koka, ga kuma rashin kyawun hanyoyi ma na kansu. Duk suka ce wani lokacin ma idan ka duba irin wahalhalun da zaka sha da kuma yadda zaka yi fataucin, zai gama riba ba wata riba ce ake samu ba. To kana ganin za a cewa yanzu gwamnati wannan zai zama masa kamar wata dama ce da gwamnati za ta duba irin wannan koken nasu kenan?
Kwarai, wannan zai zama kamar dama ne gwamnati za ta dubi koken su, saboda a gaskiyar magana shine bai kamata a dokar yin haraji na ƙasa akwai abin da ake cewa Joint Tax Force, Tax Board. Wannan Joint Tax Board din shine haraji wanda idan har ka ɗauki kaya daga nan arewacin ƙasa, kafin ka fita da kayan, in dai har ka biya haraji a nan ƙasan gaba ɗaya, wannan haraji ɗin tana zaman tamkar ka biya ma gwamnati ne gaba ɗayansu. Saboda me? Kuɗin zai je lalitan gwamnatin tarayya na gaba ɗaya. Kuɗin ne ake haɗa da wannan haraji na su 'yan safara da sauransu da harajoji na wasu mutane da aka tattara gaba ɗaya, hatta naka da nawa ma wanda muke biya na abin da ake cewa pay as you earn, PAYE, shine ake samu kuma a zo ana rarraba ma jihohi gaba ɗaya gaba ɗaya. So saboda haka ya kamata su ma jihohin su yi amfani da wannan la'akari da irin wannan. In ma a sa musu harajin, ba harajin wanda za a ce za a musguna musu har su ma su sa kayan abincin suna hawa-hawa ba. Ya kamata gwamnati su zauna su ji kokensu inda ya kamata a yi na magana Haraji, a yi gyara, a yi gyara, ba wai a bari akan cewa a'a, bayan lokacin suka ɗauki kayan abinci a nan, duk wani jiha za su shiga sai an musu haraji daga jiha cikin arewa gaba ɗaya har su cikin kudu suna biyan haraji.
gyara.
Dole ne, Malam Aminu, kayan abincin nan na ya hawa hawa. Dole ne a dubi wannan su gyara maganan double taxation da ake musu.
To Allah ya taimaka. To jama'a masu kallon mu, duka duka iya abubuwan da za mu iya kawo muku kenan a cikin shirin na shirin jaridun na wannan rana. A madadin shi bakon namu, wato Gambo Isa, wanda gaya muku cewa ma'aikaci ne a gidan wallafa jarida na Blueprint da ke na birnin tarayya Abuja. To Gambo, muna godiya da wannan lokaci da aka ba mu.
Na gode.